Da izinin Allah, ko da sa hannun gwamnonin Arewa, ko ba sa hannun gwamnonin Arewa, ko da sa hannun jam'iyyar APC, ko ba sa hannun jam'iyyar APC, ko da sa hannun 'yan majalisun tarayya, ko ba sa hannun 'yan majalisun tarayya, ko da sa hannun sanatoci ko ba su, wannan ƙungiya kawai, ƙuri'un da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya, kai baka mamaki, a tarihin Najeriya ita ce fa ƙungiya ta farko wanda fa a executive da nake da shi, jiha 19, har da Abuja jiha 20, ƙungiya executive ɗinmu kawai masu katin zaɓe a ƙarƙashin wannan ƙungiyar namu, mun yi alƙawari gaba ɗaya mu za mu ba da ƙuri'a miliyan 2. Ƙuri'a miliyan 2 nan da nake magana, wannan iya executive ɗinmu ne, wanda matasa in suka yi alƙawari ba sa juyawa baya. Sannan kuma ka kalla, tana da ƙungiya ƙarƙashinta guda 65,000, wanda ƙungiya 65,000 ɗin nan muna tunani Allah kaɗai san ƙuri'a miliyan nawa za mu ƙwaƙulo mu Asiwaju. Ba wai muna magana ba ne wai ko ba wanda ya samu, ba wata jam'iyya ta samu zo mu yi wannan abu, ba wani gwamna, ba a yi wani mutum da zai samu yi wannan abu.
Wasu sace kayan aiki kuka karɓo fa.
Babu, muna yi ne saboda ra'ayi mutuwa. Kaga an ba kuɗi inda muke yawon nan, ba wanda aka ba ko sisi, ba wanda aka ba naira ɗaya. Mu ne muka ce da yardan Allah, kuma muna addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi, mu ne za mu dawo da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu power. Sauran Honorable Abubakar Aliyu Galadiman Takai, shugaban ƙungiyoyin gamayyar matasan Arewa.
Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu. A shirinmu na da ya gabata an jiyo matasa suna ta zumuɗi don ganin cewa yau ga wani daga cikin matasa ɗan uwansu yana shirin bankaɗo wani asiri da arewacin Najeriya ya daɗe yana jira. Honorable, anya ba za a ɗan lasa wa matasan nan zuma a baki su ji da waye da waye matsalolinsu ba?
Eh, kamar yadda na gaya wancan firar namu cewa lokaci na nan zuwa da za mu gaya wato ta ina ne matsalolin suke. Kuma kamar yadda muka sani shine, in ka kalli yawancin muƙamai da suke da mahimmanci a gwamnatance, to Asiwaju ya yi raba daidai, wanda kawai ya kamata mutanenmu na Arewa su kalli wani abu. Yanzu kaga in ka ɗauko shugaban jam'iyyar, sorry, in ka ɗauko kakakin majalisa, ɗan Arewa ne.
Wace majalisa daga ciki?
Majalisar da wakilai. Za ka ga speaker ɗan Arewa ne. Idan kuma ka ɗauko deputy senate president, shi ma ɗan Arewa ne, wanda za ka gansu kuma duka suna arewa ne maso wannan wato North West.
Ta tsakiya.
Yawwa, kuma su ma suna iya yin su na su ga yadda za su kau da wato matsalolin da ake ciki, musamman kamar abin da ya shafi talauci da rage kuma da kawo kuma romon dimokuraɗiyya. Idan ka koma North East kuma, abin da nake kullum nake gaya mutane.
Arewa maso gabas.
Arewa maso gabas, kaga akwai mai girma Kashim Shettima.
Mataimakin
mataimakin shugaban ƙasa.
Wanda an ce kuna dab da cire shi daga wannan muƙami.
Wannan maganan banza ne, kuma duk wanda zai gaya maka cewa za a cire Kashim Shettima ko ba za a cire shi ba, a kowane lokaci idan abu na da muhimmanci za ka ga to mutane da yawa, yana ɗaya daga cikin abin da muke kira muke kuma jawo hankalin mutanenmu na Arewa. Wannan ka kalla a yanzu za ka ga tun da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, zai wahala ka samu wani mutum daga South West da zai fito ya ce maka wai yana kwaɗayin kujeran mai girma shugaban ƙasa. Amma in ka kalli shi, surutai ne na Kashim Shettima na mutane kawai wannan, wanda duk ba wannan labarin ba ne tukunna ya kawo mu. Abin da nake nuna wa mutane a nan shine, ka ga musamman game da ƙungiyoyi wanda yana jawo hankalin wato jam'iyyu, musamman jam'iyyar wato APC, musamman yadda muka ga shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buɗe ƙofa, ya ba da dama na yayi wato yana kiran matasa da su shigo wato wannan gwamnatin nashi. Yawanci abin da nake jawo hankalin matasan Arewa shine, ka ga mu Arewa, wanda ban so in gaya a gidan media.
Abin da yake cutar mu shine akwai abubuwan da za ka ga da yawa namu ne wanda ba mu iya zuwa mu ɗauka.
Da me da me, kamar me?
Musamman kamar abubuwan da suka shafi ci gaba. Yanzu ka ga za ka ga da yawa ana ɗaukan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana ci gaba da yawa. Ka ga maganan custom, maganan immigration, maganan abin da ya shafi misali ayyuka. Sannan ka gani kuma duk da Muhammadu Buhari lokacin baya ya yi ƙoƙari abin da ya shafi harkar noma, amma kuɗin da Asiwaju ya bada a shekara 2, to shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari ba a bada ba abin da ya shafi noma.
Anya wannan ba a ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuke yi wa bita da ƙulli ba, kuna nuna cewa kamar ba ta yi wani abin a zo a gani ba?
Ai tsakanin Buhari da Tinubu baba da ɗa ne, ko in ce maka ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Wannan dalilin ne ma ya sa kake gani cewa mu muka ga yana da kyau mu tashi, ba don wani abu ba sai don mu ga ya za mu ƙwaƙulo ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u. Kana ji na ko?
Na'am.
Ya za mu ƙwaƙulo mishi ƙuri'u. Muka ga to yana da kyau ƙungiyarmu na gamayyan ƙungiyoyin matasan Arewa mu zo mu haɗu mu yi taro. Taron da muka yi a Kaduna, kamar maganar da nake nuna maka yau ga ni a Kano. Taron da muka yi a Kaduna kowa ya gani, 'yan jarida sun ga yadda matasa suka zo, musulmanmu da kiristanmu, kuma kowa ya ji labarin cewa ga irin gudunmuwan da muke so a kawo Arewa. Sannan kuma mu kuma ga ƙoƙarin da muke yi na mu ga mun dawo da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan fa mu ƙungiyarmu kawai, ni a matsayina na shugaba, da izinin Allah, ko da sa hannun gwamnonin Arewa ko ba sa hannun gwamnonin Arewa, ko da sa hannun jam'iyyar APC ko ba sa hannun jam'iyyar APC, ko da sa hannun 'yan majalisun tarayya ko ba sa hannun 'yan majalisun tarayya, ko da sa hannun sanatoci ko ba su, wannan ƙungiya kawai, ƙuri'un da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya, kai baka mamaki, a tarihin Najeriya ita ce fa ƙungiya ta farko wanda fa a executive da nake da shi jiha 19 har da Abuja jiha 20, ƙungiya executive ɗinmu kawai masu katin zaɓe a ƙarƙashin wannan ƙungiyar namu mun yi alƙawari gaba ɗaya mu za mu ba da ƙuri'a miliyan 2. Ƙuri'a miliyan 2 nan da nake magana, wannan iya executive ɗinmu ne, wanda matasa in suka yi alƙawari ba sa juyawa baya. Sannan kuma ka kalla tana da ƙungiya ƙarƙashinta guda 65,000, wanda ƙungiya 65,000 ɗin nan muna tunani Allah kaɗai ya san ƙuri'a miliyan nawa za mu ƙwaƙulo ma Asiwaju. Ba wai muna magana ba ne wai ko ba wanda ya samu, ba wata jam'iyya ta samu zo mu yi wannan abu, ba wani gwamna, ba a yi wani mutum da zai samu yi wannan abu.
Wasu sa ce kayan aiki kuka karɓo fa.
Babu, muna yi ne saboda ra'ayin mu. To kaga an ba kuɗi inda muke yawon nan, ba wanda aka ba ko sisi, ba wanda aka ba naira ɗaya. Mu ne muka ce da yardan Allah, kuma muna addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi, mu ne za mu dawo da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu power. Sannan kuma mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Maradona ne, mutane da yawa ba su sani ba, yana kallon kowa. Akwai mutanen da suke zagaye da shi wanda lokaci na nan zuwa idan ba su gyara abin da suke ba duk za mu tona musu asiri.
Su wane ne waɗannan?
Wayannan mutanen kamar yadda na gaya maka, lokaci bai yi lokacin da za mu kai
Wai a iya cewa ka ce ka iya faɗa mana akwai wane kaza muna ɗan tunanin za mu tona mai asiri, misali, tunda ai an san ka matashi ne kai jajirtacce, baka jin tsoro.
Abin da nake nuna maka a nan shine list ma muke yi, mutanen da muke tunani cewa kamar mu ɗauka a ce mutum 30 ne, sai muka gano mutanen sun kai mutum 50. To yanzu muna nan muna ta bi ne kudu da arewa da ko'ina, wanda kuma abin da nake nuna maka shine ni da mu da muke tafiya mun gano mahimmancin wannan gwamnatin, kuma mun gano cewa akwai abubuwa da yawa wanda idan ba mun tsaya ba ne mun roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya karkato hankalin shi, saboda na san mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son ya ga Arewa ta ci gaba, mutum ne kuma wanda yake ƙaunar matasa. In ka kalla a gwamnatance za ka ga yanzu kamar ƙungiyarmu mai aka mana, ni da nake magana wani matsayi aka bani, wa ya kira ni ya ce mun kaza? Muna yi ne wanda mu muka yadda muka ga yana da kyau, wanda a kowane jihar da ka je a faɗin wannan yanki mu namu na Arewa za ka ga cewa akwai mutane bila adadin wanda ba ma registration kowane ƙungiya sai masu katin zaɓe, kuma sun yarda za mu yi magana da murya ɗaya. Wannan bawan Allah da muka ɗauko yanzu, saboda abubuwan da muke tunani, da izinin Allah lokaci zai ba shi dama ya iya gama shi a Arewa.
A shirye muke da mu ce ma kowane ɗan takara, idan ya ce mana kule, za mu ce musu cas.
Honorable, mu dawo maganar da kamar baka so a yi. Ana zargin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da tattare manya-manyan mukamai masu gwaɓi, masu ruwa, waɗanda ake kallon su ne mafiya amfani a ƙunshin gwamnatinsa. Misali, a tattaunawa mu ta baya na taɓo ma shugaban bankin tarayyar Najeriya, wato CBN kenan, akwai shugaban hukumar tattara haraji da wasu daga ciki. Anya ba Bola Ahmed Tinubu ba ya tattare mukamin nan bane ba a kudancin Najeriya, yankinsa na Yarbawa, domin ya taimaki kansa da kansa, ba Najeriya baki ɗaya ba?
Ina mataimakin shugaban ƙasa yake? Ina speaker na Najeriya yake?
Mataimakin shugaban ƙasa an ce fa Seyi ya ƙwace aikinsa.
Wannan magana ne kawai na mutane wanda za ka ga 'yan adawa, ba wanda zai iya san aikin wani. Ina sakataren gwamnatin tarayya yake? Ina mai ba ma shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro yake? Ina defense minister yake? Shugaban sojojin Najeriya a ina yake? Chief of air staff a ina yake? Idan ka ɗauko budget and planning, Bagudu, a ina yake? Idan ka ɗauko ƙaramin ministan ilimi, a ina yake? Ƙaramin ministan Abuja, a ina take?
Idan ce duk ƙanana aka tara a arewaci.
Idan ka kalla da manyan da ƙananan da aka bada, ai kowanne yana da impact. Sannan kuma ka kalla ka gani, mu ne muka fi kowa samun tagomashin siyasa.
Kamar
Kamar magana da nake nuna maka, shugaban ƙasa doka ta ba shi dama ya jawo mutanen da suka ƙware, wanda kuma suka ga ya wanda yake ga kuma za su riƙe mai amana da su riƙe mai kowane waje. Kuma ka kalla za ka ga tafiya ake yi. Yaushe ma aka fara gwamnatin nan?
Gwamnati ai ta kusa ƙarewa, akalla kuna da ƙasa da shekara ɗaya fa.
Yanzu abin da nake nuna maka, wayannan mutanen da aka ce an ba su appointment ko ake cewa an ba wani kaza, da su waye a wajen? Abin da nake jawo hankalin matasan arewa da mutanen arewa shine kan mu kalli adawa. Kada mutum ya ga cewa da ya nemi abu bai samu ba. Kada mutum kuma ya ga cewa dan ya samu abu yana tunani ba zai sake zuwa ya nemi mutane ba. Mu abin da muke magana a nan shine, muna magana in kai ka ce kai ɗan arewa ne, mai kishin arewa ko matashin arewa, to wani gudunmawa ka kawo ma arewa?
Kamar da yadda wasu suke zargin cewa kana sharewa kanka hanya ne domin ka zama wani ɗan siyasa hamshaki, ka wuce inda ake kallon ka yanzu.
Wane ne?
Kai a matsayinka na shugaban ƙungiyar
Eh, ai wannan ba ƙarya bane. Ni ne shugaban ƙungiyar gamayyar wanda zaɓe aka yi, kuma ina magana da yawun shugabanni na wannan ƙungiya, wanda ni kaɗai ba zan iya yanke hukunci ba. Kana gani cewa a wannan ƙungiyar namu ita ce ƙungiya na farko wanda ita ma ta kawo saisaici tsakanin abubuwan da ke faruwa tsakanin matasa da gwamnati. Ni kullum abin da nake gaya wa mutane shine mu zo mu haɗa kai mu samu romon dimokuraɗiyya. Lokacin da za mu tsaya muna cece kuce, muna adawa a rediyo, Tinubu ya yi kaza, Tinubu bai yi kaza ba, ka dinga kallon abin da ya yi, saboda gudunmuwa da goyon bayan da za mu bashi shine zai bashi ƙarfin gwiwa na ya gama ma wasu ayyukan da ya ɗauko a arewa. Sannan lokaci in bai bashi dama ba, zaɓen shi da za mu sake yi da yardan Allah na biyu. Kuma ina so in jawo hankalin mutane, Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so. Kuma muna sa rai Allah Ubangiji yanda ya ba Asiwaju, muna addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi, kuma Asiwaju zai sake cin zaɓen shi. Shi ne nake gaya maka, mu ƙungiyar mu ne ba tare da wai mun zauna da kowa ba, muka ce mu a ranar zaɓe in aka bar mu kawai za mu dawo da wannan bawan Allah kujera, ba don wani abu ba, saboda muna ƙoƙari mu ga mun ba mutane kunya, saboda muna so mu damuwar mu kishin arewa, muna so mu ga ayyukan da aka ɗauko na alkhairi wanda shugabannin baya suka fara ba su iya gamawa ba, wannan bawan Allah ya zo ya mana. Sannan kuma yau in ka kalla yau duk wannan abubuwan da ake so a yi, ina ake so a ma? Arewa ne. Kowane lokaci ana cewa arewa ba ta da wani, ba wani tattalin arziki, ba wanda ya zo ya bunƙasa. Idan fa aka kawo wannan gas ɗin da nake gaya maka na girkin abinci, yanzu gas ɗin ya zo Kaduna, ya zo Kano, gwamnatin Kano dole ta samu hanyoyin kuɗin shiga, Kaduna haka. Idan kuma ka ɗauko maganan Kolmani, maganan man fetur, Bauchi da izinin Allah sai ta zama kaman Bayelsa.
Ma aikin da kun dakatar da shi a gwamnati.
Yanzu shine muke ce maka mu ne ƙungiya na farko da muka rubuta ma shugaban ƙasa muna so a yi wannan aiki a matsayin mu na matasa masu katin zaɓe.
Wanda mu muka yi alƙawari za mu ba shi ƙarƙashin ƙungiyar mu kawai, mu iyayen ƙungiyar mu kawai, ba wai ƙungiyoyin da suka yi joining da mu ba, za mu ba shi ƙuri'u masu ɗimbin yawa wanda
Honorable, anya kuna da idon da za ku kalli talakawan Najeriya, la'akari da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da tsare-tsaren da suka ta'azzara rayuwar malam talaka, musamman cire tallafe-tallafen nan?
Kai ne baka san kai ne baka san talakan Najeriya ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaba na farko wanda a tarihin Najeriya lokacin azumi abinci ya kare, abinci ya sauka, an samu sauƙin abubuwa da yawa. Ka duba ko kuɗin aikin Makka yanzu ya saukar da shi. Ina ga da yawa ba kwa bibiyar labarai ne. Sannan abin da nake so in jawo hankalinmu kuma mu sani shine babu wani abin da zaka nuna ma talaka. Ka duba yadda kake ga 'yan kasuwa na kuka. Tinubu ya hana, ya ce dole sai abinci ya kare da izinin Allah. Ba Tinubu, Allah kuma ya karya abincin lokacin shugaban ƙasa Bola
Amma Ka bibi rahoton hukumar ƙididdiga ko da take cewa farashin abincin ya yi tashin goron zabi a watan da ya gabata?
Shi ya tashe shi.
Anya ka duba shi kuwa?
Eh, kai kuma ka bibiyi magana da nake gaya maka cewa a wata 2 da 3 da ya wuce baya an sayar da masara har 110,000. Yau nawa buhun masara yake? Abin da nake so in nuna mana a nan shine kowane lokaci mu dinga bibiyan ayyukan da mai girma shugaban ƙasa yake yi. Ba na zo ina tallan shugaban ƙasa ba ne. Abin da muka zo muna yi a nan shine mu muna gaya ma mutane manufanmu ne. Muna gayan kuma dalilin mu da yasa muke son shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo. Sannan kuma muna gayan hujjojinmu, muna kuma kafa dalilai masu ƙarfi wanda mun yi imani da Allah, mu matasa, ƙashin matasa suke juye alƙalaman zaɓe. Babu wani mutum individually. Saboda haka muna so ne mu saisaita wato tafiyan siyasar Najeriya.
Tambaya ta ƙarshe, Honorable, ana kallon akwai waɗansu 'yan kunji-kunji da ke faruwa a jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta a halin yanzu. Wanda kuma ana kallon ko ana raɗe raɗin wannan ƙungiyoyi kun haɗa kai ne don ganin kun kakkaɓe wannan matsaloli, daga ciki har da ƙoƙarin tumɓuke shugaban jam'iyya ta APC. Anya kuna ganin zaman lafiyar jam'iyyar APC zai baya har a kai ga an ci zaɓen shekarar 2027 wanda kai wa gwamnatin wannan alƙawarin wannan maɗuɗiyar ƙuri'a?
Wanda in ka kalla abin da nake magana, shi shugaban jam'iyya zaka ta jin kamar yadda ka kawo misali cewa kana jin za a iya cire shugaba da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Shi ma mai girma Ganduje, shugaban jam'iyya, Your Excellency Ganduje, zaka ga shi ma haka zaka ta samun wannan raɗe-raɗin maganganu wanda kaga an yi, an taɓa cire shugaban jam'iyya ba a convention ba.
Ai da yake na riƙo ne.
Eh, to duk da na riƙon ne, ai ko me kake gani yanzu shi shugaba ne mai cikakken iko. Sannan kuma Duba ga ina zuwa, duba ga in ka kalli jam'iyyu, yanda 'yan jam'iyyu yanzu ke tururuwan dawowan jam'iyyar APC.
Ba a zaɓe ba fa.
Wani jam'iyyu ne suke dawowa APC?
Ba su da adadi, ba za ma su ƙirgu ba. Wanda za ga 'yan majalisu ma da suke cin zaɓe, wanda suka ci zaɓe a PDP da ko ina, za ka ga ƙoƙarin suke tururuwa su koma jam'iyyar APC.
An ce matsa musu aka yi a majalisa.
Kuma ba a taɓa yin shugaba ba wanda ya ba sake ma mutane mara, ya ba da autonomy na local government saboda kowa ya samu tagomashin kanshi, ya sake ma gwamnoni mara, ya sake ma 'yan majalisu mara, ya sake ma duk wani ma'aikatu, ya ba su haƙƙinsu a hannu kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ya kuma tatse talaka ko?
Ta ina ya tatse talaka?
Gashi nan ya sa rayuwarsa cikin halin ƙunci.
Shi da nake nuna maka, ta ina an ka kalli yanzu, shi sa muke ta kira akan a zo a dawo a yi wannan ayyuka, wanda duk takaman abin da muke takama da shi shine harkar noma da abin da ya shafi harkar man fetur. Kuma ina so in gaya maka, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kyauta ma yake bada taki. Takin da ake dinga magana kyauta ya ba da. Saboda haka mu abin da muke kira a nan shine matasa su ba mu goyon baya kamar yadda muka yi alƙawarin ƙuri'a miliyan 2, mu samu ƙuri'u. Mu muna maganar ƙuri'u ne ba na bogi ba, mu samu ƙuri'u wanda sun fi tunanin mu da muke yi. Kuma a hankali yadda muke yawo muna samun karɓuwa ga matasan Najeriya, bi iznillahi ta'ala muna sa rai insha Allahu mu matasa za mu dawo da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wannan kujerar.
Sauran jihohin da suke buƙatar ganin wannan ƙungiyar ta je jihohinsu don ganin su ma sun bayar da gudunmawarsu, menene fatanka a ƙarshe a gare
Ai in ka kalli wannan, ita ce ƙungiyar take da executive for local government.
Wato daga ward, mazaɓan kansila, zuwa mazaɓan chairman, zuwa mazaɓan sanata, zuwa mazaɓan gwamna a jiha. Wannan ƙungiyar ce kaɗai, wato ƙungiyar gamayyar matasan Arewa, ƙungiyoyin gamayyar matasan Arewa take da shi, Arewa Coalition of Youth, wanda mu ne muke da a yanzu muke da wannan ƙarfin Allah ya bamu, wanda muke tare da ƙungiyoyi a kowane jiha. Ni a matsayin na shugaba, muna da wannan executive ɗin, wanda a yanzu babu wani jiha a Najeriya, a Arewa, jiha 19 zuwa Abuja jiha 20 mai local government shida, local government 425 wanda ba mu da wakilci. Kuma wannan maganar da nake gaya maka, in ka bincika za ka ga haka ne.
Muna godiya, Honorable, saboda yanayin lokaci, duka duka iyakacin shirin kenan, sai kuma in mun ƙara samun damar zuwan ka wani lokacin.
Mun gode, Allah ya nuna mana.